Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi murabus daga matsayinsa na sarkin yaƙin masarautar Karaye kan gyaran da majalisar jihar Kano za ta yi wa masarautu. Haka zalika za ku ji tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a 2027. Sannan kuma za ku ji babban kotun tarayya da ke Abuja ta ba da belin tsohon ɗan sanda DCP Abba Kyari makonni 2 bayan rasuwar mahaifiyarsa. Har ila yau za ku ji tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa akwai buƙatar shugabannin ƙasashen Afirka su sake duba na tsanake kan dimokuraɗiyya akan da aka gada daga Turawa. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi murabus daga matsayinsa na sarkin yaƙin masarautar Karaye kan gyara da majalisar Kano za ta yi wa masarautu. Sarkin yaƙin ya bayyana dalilin yin murabus ɗinsa a wani faifai bidiyon da Northern Blog suka wallafa a shafin suna X. A zamanta na jiya, majalisar ta amince da kudirin kawo gyara kan dokokin masarautun Kano wadda suka janyo sauke Muhammad Sanusi biyu daga sarauta. Musa Ilyasu Kwankwaso ya bayyana a faifan bidiyon cewa zai yi murabus ne domin kare martabar masarautun jihar Kano. Ya tabbatar da cewa dama ya riga ya yi alkawarin ɗaukar mataki tun kafin zaɓen, kuma lokaci ya yi da zai cika alkawarin. Har ila yau Musa Ilyasu Kwankwaso ya jaddada cewa a halin yanzu zai ci gaba da nuna goyon baya ga masarautun jihar. Ya ce dama suna goyon bayan sarakunan kuma ba zai ja da baya ba. Ya ce wannan mataki da ya ɗauka yana cikin nuna kishi ga masarautun. Har ila yau Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi kira ga ɗaukacin al'umman Kano dangane da babban zaɓen 2027. Ya ce matuƙar gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta rusa dokar masarautu, to dole mutane masu goyon bayan faɗa su tura su su kayar da shi a zaɓe. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana aniyarsa ta tsaya takara a 2027. Alhaji Atiku Abubakar ya tabbatar da hakan ne a ranar Laraba 22 ga watan Mayu yayin hira da 'yan jaridu. A 2027, jigo a PDP Abdulaziz Na'ibi Abubakar ya tabbatar da haka a shafinsa na X tare da wallafa faifan bidiyon. Sai dai Atiku bai bayyana wadda zai masa mataimaki ba a zaɓen 2027 yayin hirarsa da ya gabatar. Abin farin ciki ga 'yan Najeriya yayin da Atiku Abubakar ya tabbatar zai saya takara a 2027. Shin kun shirya zaɓensa a 2027? In ji Abdulaziz Nabi Abubakar. Dan takarar shugaban kasa ya bayyana hakan ne kwanaki kaɗan bayan ganawa da takwaransa na Labour Party. Ana ta jita-jita cewa wannan ganawan na da alaka da haɗin kan jam'iyyun adawa domin neman ƙwace mulki a hannun APC. Sai dai jam'iyyar APC ta yi fatali da shirin haɗakar da ake magana, inda ta ce ita inganta rayuwar al'umma ne ke gabanta. Babban kotun tarayya da ke Abuja ta ba tsohon ɗan sanda DCP Abba Kyari beli makonni 2 bayan rasuwar mahaifiyarsa. An ba Abba Kyari beli ne yayin da yake cikin jimamin rasuwar mahaifiyarsa da ta rasu a farkon watan Mayu da muke ciki. Wannan matakin na kotu na zuwa ne bayan Kyari ya shafe watanni 27 an kulle shi kan zargin ta'ammali da safarar miyagun ƙwayoyi, kamar yadda Punch ta rawaito. Kotun har ila yau ta sanya ranar Juma'a 31 ga watan Mayu domin duba yiwuwar belinsa kan zargin wadda hukumar NELDA ta gurfanar da shi, kamar yadda Leadership ta tattaro. Hukumar ta zargi Kyari da wasu jami'an 'yan sanda da karɓan hodar Iblis bayan sun cafke wasu da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi. Daga bisani sai hukumar NDLEA ta ayyana neman Kyari ruwa a jallo kan alaka da masu safarar miyagun ƙwayoyi na ƙasa da ƙasa. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa akwai buƙatar shugabannin ƙasashen Afirka su sake duba na tsanaki kan dimokuraɗiyya da aka gada daga Turawa. Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa dole ne sai shugabanni sun samar da wani tsarin dimokuraɗiyya da zai dace da tsarin rayuwar 'yan Najeriya. Channel TV ta rawaito cewa Olusegun Obasanjo ya bayyana hakan ne yayin taron halin da dimokuraɗiyya ke ciki a cibiyar taro na 'Yar'aduwa da ke Abuja. Ya nanata cewa kamata ya yi a samar da tsarin dimokuraɗiyya da zai tafi da bukatun dukkan 'yan Afirka. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya shawarci shugabannin Afirka da su dage wurin tallafawa mutane da suke wakilta. Vanguard News ta wallafa cewa matuƙar ana son dimokuraɗiyya da kowa zai mora, sai an ɗora ta a tsarin gaskiya da shugabanci na gari. Ya bayyana cewa babu cin hanci da rashawa a tsarin dimokuraɗiyyar gaskiya, matuƙar za a wakilci al'umma yadda ya kamata.
Wani dattijo da ya wuce shekara 70 ya faɗi ya mutu a cikin kotu yayin da ake zama a babban kotun jihar Ondo a ranar Laraba. Aminiya ta gano cewa marigayin ya kasance a gaban kotu da ke Ondo, hedikwatar karamar hukumar Ondo ta Yamma, domin ba da shaida a wata shari'a da ta shafi abokinsa. Wani ma'aikacin kotu da ya nemi a sakaye sunansa ya shaidawa wakilinmu cewa ba zato ba tsammani mai shekara sama da 70 a duniya ya faɗi a cikin kotu yayin da aka ambaci shari'a da bayyana shi a gaban kotu. Mutumin yana kotu ne tare da abokinsa, kwasam sai ya mike inda yake zaune ya faɗi ya buga kansa akan tiles kuma ya rasu. Bai yi kama da wadda ba shi da lafiya ba kuma bai yi hulɗa da kowa ba, amma ba zato ba tsammani ya rasu, in ji shi. An samu rahoton cewa 'yan sanda daga sashi na Inu Uwa da ke Ondo ne suka ɗauko gawar dattijon suka ajiye a ɗakin ajiyan gawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Fumilayo Odulami Omisanya, ta tabbatarwa Aminiya faruwar lamarin. Ta ce ana kan bincike, inda ta jaddada cewa an mayar da shari'ar zuwa sashi kisan kai na hedikwatar 'yan sanda da ke Akure. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.